Naira 50,000.
Autan Bahagon Ɗan Baiwa daga ɓangaren Gurmaɗa.
Gurmada yake winning da kuɗin ka ₦30,000. Alhamdulillahi, nasarar da ka samu kenan. Na tashi a gwamna ɗan Najeriya.
Charlie!
Daga ɓangaren Jamus, kowa ya shi ma jarumi Ya yi kashe-kashe a gidan nan har ba su da iyaka.
Charlie! Ɗan gyara kaɗan haka.
Ina baiwa
Aminu Ƙaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos, Alabar Rago, Ojo Local Government.
Don haka ina ba ku haƙuri.
Ɗan gyara ka.
Same ku jiya abin ya ɓata muku rai. Ku yi haƙuri, shi ma ga kuɗi shi ₦15,000 ga shi.
Sarkin Yaƙi Silaka daga ɓangaren Jamus kenan. Gidan damben Aminu Ƙaura Goje, National Chairman kenan da ke birnin Lagos, Alabar Rago.
₦5,000.
Chairman Aminu Ƙaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos, Alabar Rago, Ojo Local Government.
Bayan wannan dambe akwai shahararren dambe wanda daga shi ma supporter na son shi tsakanin Bahagon Autan Mamman daga ɓangaren Jamus da shi kan Shagon Ɗan Baiwa daga ɓangaren Gurmada. Shi ma tabbar na ga 'yan kallo na son shi, shi ma na samu su ₦50,000 a buga wannan dambe a cikin wannan gida na National Chairman Aminu Goje da ke garin Lagos.
Alabar Rago, Ojo Local
Ɓangaren kudu wanda aka sani ana kiran shi Alaye. Jiya mun fita mashi ajo a matsayin shi na gwamnati na ɓangaren kudu a cikin wannan gida wanda kowa ya sani Alaye.
Sarkin Yaƙi Alaye daga ɓangaren kudu.
Jiya a yi mashi ajo kuma yana godiya ga 'yan uwa da abokan arziki, da wanda ya zo da wanda bai zo ba yake da niyyar yi, kuma wanda bai samu damar zuwa ba jiya, to ko a yau gashi nan yana kira duk wanda Allah ya hore mawa kira shi ya bashi. Ni kai na jiya an kira ni wajen meeting a cikin fasta, ban samu damar zuwa ba, ko da na dawo an tashi. Ni kai na zan baka ₦10,000 yanzu gaban 'yan kallo. Bayan haka 'yan kallo wanda ba samu zuwa ba, kowa ya san wannan yaron jarumi ne a cikin gidan nan, kuma ya nuna gidan Lagos, gidan damben Lagos gidan shi ne. To har gobe duk inda ya tafi a Najeriya muna bugun gaba da cewa sai ya dawo Lagos. Don haka yana godiya.
Sarkin Yaƙi Alaye kenan daga ɓangaren kudu.
Ko a yanzu Yana iya yi mashi alheri, amma
Chairman Aminu Ƙaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos.
Iyayen gidana, na gode, Allah ya saka da
Sarkin Yaƙi Alaye daga ɓangaren kudu.
Allah ya saka da alheri, Allah ya ƙara na gode.
A sabo na biyu, a ina Silaka taso, ka san su in kallo suna ra'ayin abu ta kowane ɓangare za ka rinka samun alheri. A ka san shi ɗan kallo ɗan wasa, ɗan wasa ne bai gane ɗan kallo ba, shi ɗan kallo ɗan taimaka daɗi
Sarkin Yaƙi Silaka daga ɓangaren Jamus.
Saboda haka kar ka damu da duk abin da ka gani. Wannan wanda ya aiko da saƙon ₦5,000 ya ce a baka ka ƙara kuɗin ka zama 20,000, ba don komai ba saboda halin ƙauna, kana ganin kimarsa, kana ganin mutuncinsa, ta inda kuka haɗu kana gaishe shi, wannan abin da kake masa don har ko da ɓangaren da yake yi ya ce dan Allah ka haƙuri ga ₦5,000 ƙara. Shi ne barista dogo ba kafsa. A ina saƙon ɗan maiwa, ina zuwa, ina saƙon ɗan maiwa. A ga
Autan Ɗan Maiwa daga ɓangaren Gurmaɗa.
Da mu gaba ɗaya tunda bai kula da mu ne. Yace to kai ma abin da kai kayi ƙoƙari, tunda dai an ga abin da aka samu cikin filin bai kai ba, to kai ma ga ₦20,000, 5,000 ka ƙara cikin wannan kuɗi, in ji barista dogo baban Hafsa daga yan kallo ka musu godiya. A gaya ma duniya cewa
Gidan damben Aminu Ƙaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos, Alabar Rago, Ojo Local
Ga ₦2,000 ku ƙara. Masoya manzon Allah Annabi Muhammadu. Dan Allah ku tafa barista, dan Allah ku tafa barista. Sanayen kallo, wallahi muna godiya, goge iya godiya, za ku sako bakin goge da masu taimaka masa da masu taimaka wa gidan nan, da duk wanda ya ba ɗan gaba kuɗi a gidan nan, ko ya ba lafiya ko ya ba da shawara, goge ya taimakawa, goge yana jin daɗi. Bari ku je bakin Aminu Goje.
Alhamdulillah, wanda suka aiko da sako da wanda
Chairman Aminu Kaura Goje, National Chairman na ƙasa da ke birnin Lagos, Alabar Rago, Ojo Local Government.
Da ya haɗa ni da ku da kuke ba mu haɗin kai, gidan nan ake yin wasa a tashi lafiya, ba kamar da ba can a lokacin muna jahilcin abun. Duk lokacin nan an yi lokacin da an yi kisa gidan nan, kowa yana bakin kowa. To alhamdulillah, ka ga yanzu sai a yi wasa a tashi lafiya. Ɗan kallo idan za a tada rigima da ɓangaren ka, kai za ka tashi ba ka hana. To kaga yanzu a harkar da mun wuce jahilci muke. Da haka ina ƙara godiya gare ku. Kuma waɗanda suka samu damar zuwa taro na jiya, alhamdulillah, mun gode, mun gode.